Shugaban ma'aikata na Sokoto ya gudanar da ziyarar bazato ga ma'aikatu a yau Laraba 26 ga watan Yuni 2024. Za ku saurari wannan takaitaccen labari ne tare da ni Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movies. Wakilin Zayyano Haliru Kilisa ya rawaito cewa kamar yadda ya saba kai ziyarar bazatau, a yau ma shugaban ma'aikatan na jihar Sokoto Alhaji Suleiman S. Fulani tare da 'yan jarida sun ziyarci ma'aikatan gwamnati daban-daban da nufin lura da yadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu. Ziyarar ta haɗa da ziyarar sakatariyar Umaru Faruk da sakatariyar Shehu Kangiwa. Daga cikin sassan da shugaban ya ziyarta sun haɗa da ma'aikatar ilimi mai zurfi, ma'aikatar samar da ruwan sha, ma'aikatar muhalli, ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar shari'a, ma'aikatar ƙananan hukumomi da ma'aikatar yaɗa labarai. Har ila yau da ziyarar zuwa hukumar ilimi ta bai ɗaya da ma wasu muhimman ma'aikatan gwamnati. Duk da haka zagayen bai gamsar da shi ba.
Mun zagaya dukkanin ma'aikatan ne kusan insha Allahu da kuma
waɗanda ba isko ba.
Sassan gwamnati a wannan jiha bayan hutun sallah. Hutun sallah ya ƙare wacce Laraba ta gabata, ita ɗaya da komowa aiki. Amma ina muka gani gaskiya a yan baƙin ciki ne, musamman ni a wurina.
Da yake jawabi ga manema labarai bayan zagayen, shugaban ma'aikatan ya bayyana rashin jin daɗinsa. Ya ƙara da cewa a cikin dukkan wuraren da aka ziyarta, kwamishina ɗaya ne kawai da sakatarori na dindindin guda biyu da ma'aikata ƙalilan aka taras. Inda ya shaida cewa ɓacin ransa ya samu asali ne ganin jajircewan gwamna Ahmad Aliyu wajen kyautata ma ma'aikata. Ya ƙara da cewa ana biyan albashi cikin lokaci, kuma a kwanakin nan ma gwamnan ya bayar da kyauta na goron sallah ga duk ma'aikata da waɗanda ma ba ma'aikata ba masu karɓan alawus, wanda hakan ya ce na nuna ƙwazon gwamnan na ganin ya kula da ma'aikata. Shugaban ma'aikatan ya jaddada muhimmancin jagoranci mai bada misali, ya bayyana cewa idan manyan jami'ai suka zo da wuri, hakan na ƙarfafa al'adar kiyaye lokaci ga duk ma'aikata. Shugaban ma'aikatan ya ce zai ɗauki tsatsauran matakai ga waɗanda ba sa nan, ya kuma ba da umarnin a ba da wasiƙun tambaya wato query letter ga duk daraktocin da ba a iske a wuraren aikinsu ba. Bugu da ƙari, ya ce za su zauna domin fidda sabbin dabarun da za su ɗauka domin samun ƙarin matakan ladabtarwa ba kawai ga ma'aikatan jiha ba, har ma da na ƙananan hukumomi. Wannan rangadin ba zato, in ji shugaban ma'aikatan, isar da saƙo ne da ya dace cewa gwamnatin jihar Sokoto na fatan ma'aikatansu za su kasance tare da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu da aka basu, kuma su san cewa wannan haƙƙi ne a kansu. Ƙarshen rahoton kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.